Da sake saduwa wannan shirin namu mai albarka. Bari mu ƙara leƙawa Gabas ta Tsakiya. Me ke faruwa Gabas ta Tsakiya? Gabas ta Tsakiya dai ya dawo ɗarɗar saboda komai zai iya faruwa daga yanzu zuwa kwana 10. Shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya baiwa ƙasar Iran wa'adin kwana 10, in dai bata amince da yarjejeniya ba, to za ta ga abin da zai faru da ita. Shine jawabin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fitar a jiya. Sannan kuma Ali Khamenei, jagoran musulunci ta ƙasar Iran, ya shaida cewa duk girman ƙarfin makaman mutum sai sun nitsar da shi da makamansu masu linzami. Wato cewa yayi duk girman jiragen yaƙi na ƙasar Amurka, jiragen ruwanta, za su nitsar da shi da makaminsu masu linzami, sannan kuma ba za su taɓa amincewa da dokokin da suka gindaya ƙasarta ba. Ƙasar Amurka dai ta buƙaci cewa ƙasar Iran ta amince da duk wasu sharuɗɗa da wasu dokokin da suka kakkaɓa mata. Ƙasar Iran kuma ta ce a'a. Jiya jiya Donald Trump ya yi jawabin cewa in dai ƙasar Iran ba ta amince da wannan kudirin da suka kudurta musu ba, kwana 10 da suka ba su, in dai ba su amince da yarjejeniya ba, to ƙasar Amurka za ta yi kai hari. Yayin da duniya ke jiran ɓarkewar rikicin tsakanin Tehran da Washington, ministan man fetur na Iran wato Mohsen Paknejad ya jefa wani bam na diplomasiya na daban sa'ad da ya bayyana ƙarara cewa haɗin gwiwa kan harkar man fetur tsakanin Iran da Amurka abu ne mai yiwuwa, komai na iya faruwa. Iran bata saurare take ba har sai an ɗaga takunkumi kafin ta motsa. A maimakon haka, ita ce ma take gabatar da taswirar hanya ta haɗin gwiwa. Wannan furucin yana nuna wa duniya cewa muna shirye mu yi aiki a matsayin abokan hulɗa masu ƙarfi, ba a matsayin ɓangaren da aka yi wa killacewa ba. Bayan shafe shekara da shekaru Amurka tana ƙoƙarin ganin fitar da man Iran ya koma sifili, zero kenan. Yau ga shi Tehran tana ware dalar Amurka miliyan 670 don tallafawa yankin kan iyaka guda ɗaya kacal, wato daga cikin kuɗaɗen da aka samu na man fetur. Wannan yana nuna cewa jijiyar tattalin arzikin Iran tana bugawa da ƙarfi fiye da kowane lokaci. A bayan fage na tattaunawa da aka yi, gwamnatin Amurka ta fahimci cewa tabbatar da daidaiton farashin makamashi a duniya ba zai yiwu ba idan babu man fetur da iskar gas na Iran. Hayaniyar takaddama da aka yi jiya kawai hayaƙi ne na ɓoye, rangwamen da aka bayarwa a asirce kan batutuwan zuba jari. A yau dai Tehran tana tafiya da al'amura cikin basira, hannunta ɗaya yana kan mabuɗin man fetur, ɗayan kuma yana kan teburin tattaunawa. Saƙon a bayyane yake: duk wanda yake son daidaiton tattalin arzikin duniya dole ne ya amince da cikakkun hakkokin Iran. Iran ta yau ba irin ta jiya ba ce. Muna gaban Iran mai ƙarfi ce wacce take kafa ƙa'idojinta da hujjoji da lambobi, ba da kalaman fatar baki kawai ba. Bindigoginmu suna kare rayukanmu da iyakokinmu, ƙwaƙwalwarmu kuma tana tafiyar da kasuwannin makamashi na duniya. Babu wanda ya isa kuma ya gindaya mana dokokin da za mu bi. Mu muke da tattalin komai namu, mu muke ƙirƙiran komai a matsayin kanmu na cin gashin kanmu. Babu ƙasan da ta isa ta ɗaga mana yatsa ko kuma ta mana barazanan cewa mu yi abu kaza. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan dokokin da aka gindaya, ƙasar Iran ba ta da tabbacin za ta bi wannan ƙa'idojin nasu. Daina ba da tallafin makamai mai linzami ko kuma a daina ƙera makamai mai linzami. Wannan abu ne wanda ƙasar Iran ba ta amince da shi ba. Sannan na biyu kuma, dakatar da shirinta na nukiliya. Wannan dama ba su da shirin ƙera makamin nukiliya, amma suna da shirin tace uranium nasu da sinadarai na makamashin nukiliyansu. Sannan kuma ba zai taɓa yiwuwa su ɗau kilogiram 400 na uranium da suka tace su baiwa wasu ƙasashe ba. Wannan hakkinsu ne, sannan dukiyansu ne wanda Allah ya ba su. Ƙasar Iran ba za ta ja da baya ba wurin kare iyakokinta da kare rayukan al'ummanta. Sannan kuma za ku ji ta wani ɓangaren ƙasar China da Rasha sun haɗa wani haɗin gwiwar atisaye na soja na jiragen yaƙi da jiragen ruwa da ƙasar Iran. Makamai masu linzami da jiragen yaƙi na kwararawa zuwa Iran daga China da Rasha. Iran ta tsunduma cikin ɗaya daga cikin manyan ayyukan sayen makamai a tarihinta na baya-bayan nan, biyo bayan kwararar makamai da kayayyakin yaƙi da ba a taɓa ganin irinsa ba daga China da Rasha, bayan takaddamar da ta faru da makiya kwanan nan.
Manyan jiragen ruwan China suna kan hanyarsu ta zuwa tashoshin jiragen ruwan Iran, maƙare da na'urorin kariya na sararin samaniya na zamani, makaman kakkaɓo jirage marasa matuƙa drones da kuma ƙila wasu sassan na'urorin zamani na Rasha masu daƙile saƙonnin lantarki, wato electronic jamming systems. A lokaci guda, jigilar kayayyaki ta sararin samaniya tsakanin Moscow da Tehran na ci gaba da gudana tare da ƙaruwar zirga-zirgar jiragen sama a cikin dare don kauce wa bin diddigin ƙasashen Yamma. Wannan na nuni da wani shiri na samar da makaman yaƙi na dabara na dogon lokaci wanda ya wuce batun kariya ta wucin gadi kawai. Waɗannan matakan na bai wa shirin kariya ba ne kawai, saƙo ne a bayyane. Iran tana shirya kanta ne ga wani yaƙi da take gani a matsayin dole. Isra'ila tana kallon duk wani yunƙuri na daidaita ƙarfin soja a matsayin barazana ga rayuwarta, yayin da Tehran ke kallon ƙarfin raddi a matsayin garantin ɗorewar haɗin kan ƙasarta. Iran ba ta sake sayen makamai don kawai ta ajiye su ba, tana sayen su ne don ta sauya lissafin iko a sararin samaniya, daga mamayar sararin samaniya da Isra'ila ke yi gaba ɗaya zuwa sararin samaniya da ke tafiya a kan lissafin ramakon ƙura. Abin da muke gani yanzu shine shirun da ke gaban haɗari kafin fashewa da kuma shiri na yaƙoƙi da ba za a ƙare sararin samaniya kaɗai ba. Lissafi yana iya canjawa a duk kowane lokacin da ba kwa tsammani. Ƙasar Iran kuma ta kowane ɓangare ta shirya tsaf da sojojinta da manya-manyan rokokinta da su ballistic missile ɗinta a shirye take. Sannan kuma duk launchers na rocket ɗinta ta gama shirya su tsaf. Duk wani motsi na makiya Iran tana kallon shi, sannan tana ƙara jawa sansanonin ƙasar Amurka, sansanoninta da ke Jordan da Saudiya da Isra'ila, duka wannan wurin halastaccen wuri ne wanda za su kai mata hari. Sannan kuma babu gudu ba ja da baya, Jamhuriyar Musulunci ba za ta taɓa faɗawa kan gwiwanta ba, sai dai ta mutu a wurin yaƙi. Za ku ji kuma inda shugaban ƙasar Iran wato Pezeshkian Magician ya ce gwara su mutu shahidai da su mutu su yi mutuwar bayi a hannun wasu daban. Abun da ya wallafa kenan a shafinsa na Twitter, inda yake cewa ko da yaƙi ta faru ne tsakaninsu da ƙasashen maƙiyansu, sai dai su mutu a matsayin shahidai, amma ba za su taɓa mutuwa a bayi ba, a matsayin bayi a gare su ba. Sannan kuma suna jaddada cewa suna son ran nasara nasu ne. In Allah ya yarda, komin jima ba daɗewa, duk dogon yaƙin da za a ja, ba za a taɓa kifar da Jamhuriyar Musulunci ba, suna nan daram ba inda aka iya da su. Sai kuma ta ɓangaren ƙasar Isra'ila, wato shugaban ƙasar Isra'ila wato Benjamin Netanyahu ya jaddada cewa yaƙi da ƙasar Iran abu ne mai muhimmanci wanda suka tsara shi tun shekara da shekaru, inda ƙasar Amurkan kanta ba ta kai hari ba, ita sun gama shirya ta ko'ina. Wasu abubuwa na kare sararin samaniyar ta sun upgrading su Iron Dome wanda yake kakkaɓo makamai mai linzami, wasu sabbin technology, duk sun tsara komai akan tsari. In dai ƙasar Amurka ba ta kai hari ba, su za su iya yin wannan gangancin su kai ma ƙasar Iran hari. Ƙasar Iran kuma ta alkawarin cewa da zaran ƙasar Amurka ta kai mata hari, da farko inda za ta fara ara shine ƙasar mamaya wato ƙasar Isra'ila. Sai ta shafe wannan ƙasar da makamai, ruwan bama-bamai, makamansu masu linzami suna nan a shirye, suna nan a shirye saboda kai ma makiya are-are a duk lokacin da yaƙi ya ɓarke tsakaninsu.